Idan bakin bindiga bai dawo da ɗan bindiga kan hanya ba, me kuke tunani zai iya dawo da ɗan bindiga kan hanya? Domin kuwa mutumin da yake ɗaukar makami yake tunkara al'umma, yake cewa a bashi kuɗi, in ba haka ba ya kashe mutane, me kake tunani zai iya dawo da shi sama da makami? Sai dai Alƙur'ani mai girma ya nuna mana hanyoyin da ake mu'amalantar ire-iren waɗannan 'yan ta'adda. Daga ciki akwai amfani da ƙarfin soji da ƙarfin iko, kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida. Kawai sakamakon waɗanda suke aikata ayyukan ta'addanci shine a kashe su, ko a tsire su, ko a yanke musu hannayensu da ƙafafuwansu a bisa saɓani. Wannan matakin ƙarfi kenan. Sai Allah Subhanahu wataala ya ce: "Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim", sai dai waɗanda suka tuba tun gabanin ku sami iko akan su. Ma'ana, waɗannan da suka tuba, suka ajiye makamai, suka miƙa wuya tun gabanin a yi amfani da ƙarfin makami, to fa waɗannan Ubangiji Subhanahu wataala zai karɓi tubansu, kuma a shari'a ba za a ce dole sai an yaƙe su ba, za a karɓi tubansu a yi sulhu da su. Anan za mu iya gane cewa kamar yadda amfani da ƙarfin soji, amfani da ƙarfin makami yake da tasiri wajen kashe 'yan ta'adda tare da tarsasa wasu su tsere su bar fagen daga, hakan ya bada zaman lafiya a cikin al'umma. A wasu lokutan yin sulhu da su tare da yi musu nasiha su tuba yana tasiri wajen su ajiye makaman su bar filin daga. Wannan fa ko da 'yan bindiga mafi hatsari, mafiya taurin kai, waɗanda suke da sunan addini, waɗanda suka ɗauki zub da jinanan mutane a matsayin wani abu da za su samu lada bisa kuskurewa addini fahimta ingantacciya, nasiha da wa'azi da faɗakarwa yana iya tasiri wajen dawo da su kan hanya, kamar da Abdullahi dan Abbas ya yi wa Khawarijawa wa'azi. Take a nan gurin sama da mutum 4,000 suka tuba, suka koma ga siratal mustaqima. To idan mai yi da sunan addini aka wayar masa da kai, ya gane cewa wannan abin ba daidai bane, ya yadda kuskure ne, ya tuba, ba shakka wanda ya yadda shi barawo ne, dan ta'adda ne, ya san cewa kuɗaɗen mutane da yake karɓa wuta balbal yake ci, ya fi cancantar a yi masa wa'azi domin a dawo da shi kan hanya. Akwai yiwuwar zai fi saurin fahimtar gaskiya sama da wancan. Hakan ce ta sa malaman addinin Musulunci waɗanda suke ganin matsalolin ta'addancin Najeriya matsaloli ne da suke da tufka-tufka, matsaloli ne da wasu maciya amanar ƙasa suke da hannu a cikin wannan abu. Suna ganimantar jahilcin wasu daga cikin Fulani mazauna jeji, suna ganimantar wasu daga cikin Fulani waɗanda aka zalunta, wanda zaluntar tasu ma wata shimfiɗa ce ta a tunzura su ɗauki makami don a haddasa yaƙin kabilanci a arewacin Najeriya. Sun ganimanci wannan dama suna haddasa fitina a cikin al'umma. To fa da wannan ne wasu malamai ke ganin cewa hanya mafi kyau da za a bi domin warware wannan matsala shine ƙoƙarin wayar da kan waɗannan mutane da ake ba makamai, a nuna musu illa abin da suke aikatawa abu ne da zai kai su wutar jahannama, domin da yawa daga cikinsu jahilai ne. Sannan abu ne da idan suka tuba suka ajiye makami, ana fata Ubangiji Subhanahu wataala ya yaye musu, ya yafe musu waɗannan zunubai, musamman kasancewa ana ganin akwai wasu ƙasashen waje daga cikin manyan ƙasashe da ba sa son zaman lafiyar ƙasashenmu da suke mara musu baya. Ba shakka yin amfani da ƙarfin soji kaɗai zai iya bayuwa ga yaƙin ya ci gaba, a ci gaba da zubar da jina ne a bisa fahimtar waɗannan malamai. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yana ɗaya daga cikin malaman da suke da wannan fahimta. Hakan ce yake kira ta sa yake kira ga su 'yan ta'adda waɗanda ke ɗaukar makamai da su gaggauta tuba, su ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Tabbas biri ya kama da mutum, domin ko abin da ya faru a Nijar, a 'yan ta'adda da sauran 'yan tawaye waɗanda suke ƙoƙarin haddasa fitina da suka ɗauki makamai sun sami ganawa da sojojin Nijar, inda suka je suka ajiye makamai, kuma ta hanyar su ne ma ake samun bayanai na maciya amanar da suke haddasa fitina. Tabbas idan malamai suka ci nasarar shawo kan 'yan bindiga a Najeriya, suka wayar da kansu har suka tuba, to ba abu mamaki bane su miƙa kansu ga jami'an tsaro a fili, kuma ta iya yiwuwa wata rana daga cikin ire-iren waɗannan 'yan bindiga da suka tuba mu ji suna tona asirin waɗanda ke cin amanar tsaro a Najeriya. Hakika wannan tunani ne mai zurfi kuma hangen nesa ne mai kyau wasu cikin malamai suke yi, wanda Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yana cikin su. A cikin bidiyon zamu je yadda malam ya kafa hujja da yadda irin waɗannan nasihohi nasu suke tasiri, ta yadda suka jima suna kira zuwa ga gwamnati da ta yadda ta karɓi sulhu da waɗannan mutane, tare da kuma kira ɗaya ɓangaren ga su waɗannan maɗauka makamai 'yan ta'adda da su ji tsoron Allah su tuba. Hakan har ya yi tasiri, gashi an gwada sulhu a Kaduna, kuma gashi yanzu Birnin Gwari an ci nasara, wato 'yan ta'adda sun ajiye makamai, har gashi an buɗe kasuwanni, mutane sun fito, ana zaune lafiya a yankin a Birnin Gwari, wanda ya jima ba ma a iya wucewa. Mutanen yankin su kansu suna rayuwa a cikin gidaddajin su a cikin fargaba da tashin hankali. Duk wannan ta dalilin wannan sulhu da aka runguma, wanda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya jagoranta, a cewar malam.
Cewa duk barnar da kai fa za ka iya tuba. Yanzu da yawa ana samu daga cikin waɗannan wanda suke so su tuba.
Cewa duk barnar da kai fa
Amma wani ganin abin da ya aikata Allah ba zai saurare shi ba.
Yanzu da yawa ana samu daga cikin waɗannan 'yan bindiga Wanda suke so su tuba.
Kawai sai ya ci gaba da abin da yake yi.
Amma wani yana ganin abin da ya aikata Allah ba zai saurare shi ba.
Kwanan nan ba an yi sulhu Don haka sai ya tuba kawai sai ya ci gaba da abin da yake yi.
yankin Birnin Gwari. Abin zai baka mamaki.
Kwanan nan ba an yi sulhu ba a yankin Birnin Gwari.
Su kansu 'yan bindigan abin ya musu daɗi, dama sun gaji suna so abin ya zo ƙarshe.
Abin zai baka mamaki. Kuma anan muke yaba wa gwamnan Kaduna, gwamna Sanata Uba Sani.
Su kansu 'yan bindigan abin ya musu daɗi, dama sun gaji suna so abin ya zo ƙarshe.
Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma anan muke yaba wa gwamnan Kaduna, Sanata Uba Sani.
Bai yi kamar sauran gwamnoni da suka gwada taurin kai ba akan wannan sulhu.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Aka kira mutanen nan za a yi sulhu, mutanen gari suka taru saboda su mutanen gari sai aka kira mutanen nan Gari ya zauna lafiya, buɗe kasuwanni.
Bai yi kamar sauran gwamnoni da suka gwada taurin kai ba akan wannan sulhu. Aka kira mutanen za a yi sulhu. Mutanen gari suka taru saboda su mutanen gari sai suke a daina yaƙin.
In yaƙin za a yi, a yi, in ma su dai a daina faɗa.
Gari ya zauna lafiya, buɗe kasuwanni.
A samu mai In yaƙin za a yi, a yi, in ma sulhu, su dai a daina faɗa.
Sauki. Sai aka ce mutane suka zo suka taru su ji menene aka tattauna.
A samu mai Sauki.
Sai aka ce za a yi sauƙi.
Waɗannan Fulani
Mutane suka zo suka taru tun daga roundabout na Kawo na Mando Kawo ɗin ko har ka je Birnin Gwari ba a sake kama kowa kuma ba a sake kashe kowa.
su ji menene aka Waɗannan Fulani suka yi alƙawari cewa tun daga roundabout na Kawo na Mando Kawo ɗin nan ko
Har ka je Birnin Gwari. Ba a sake kama kowa, kuma ba a sake kashe kowa.
Kuma wanda ya wannan jagoranci Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna.
Dan uwa mai albarka, Allah ya saka masa alkhairi.
Kuma wanda ya wannan jagoranci Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna.
Kuma saboda wannan su nuna cewa Wannan dai sun yi sulhun nan dan Allah.
Dan uwa mai albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma saboda wannan su nuna cewa wannan dai sun yi sulhun nan dan Allah.
Sama da mutum 150 suka bayar wanda suke kame a wurinsu. Wanda da an kama su an kashe inda suka fito da mutanen sai dai wayancan mutanen yunwa ta kashe su, amma in ba cikin su ba, ba mai iya sanin sai dai wayancan mutanen yunwa ta kashe su, amma in ba cikin su ba, ba mai iya sanin inda suka ɓoye su.
Sama da mutum 150 suka bayar wanda suke kame a wurinsu. Wanda da an kama su an kashe inda suka fito da mutanen, A bidiyon idan ka ga wani kafa shi fa ta lalace.
Aka ce mishi a ɗauke kai, ce a zan iya tafiya.
A bidiyon idan ka ga wani kafa shi fa ta lalace.
Ya dai samu ya bar wurin. Zan iya tafiya. Aka ce mishi a ɗauke kai, ce a zan iya tafiya.
Kafa fa ta lalace gaba ɗaya.
Ya dai samu ya bar wurin, amma ya ce zai iya tafiya.
Zan iya tafiya.
Haka ya tafiya wajen awa 5 a daji.
Kafa fa ta lalace gaba ɗaya.
Amma ya ce zai iya Haka ya tafiya wajen awa 5 a daji.
tafiya. Abin da yake so ya dai samu ya ga gari.
Akwai wanda ya shekara 1 da wata 6 a hannunsu.
Ya ta tafiya.
Abin da yake so ya dai samu ya ga gari.
Akwai wanda danginsa sun haƙura duk abin da aka mallaka an siyar Akwai wanda danginsa sun haƙura duk abin da aka mallaka an siyar dan su sako shi sun ki sako shi.
Akwai wanda ya shekara 1 da wata 6 a hannunsu. Dan su sako shi sun ki sako shi. Amma dalilin wannan sulhu suka ce duka a ɗauke su sun ba da su kyauta. Ai kaga sai a kyauta mutum zato.
Amma dalilin wannan sulhu suka ce duka a ɗauke su sun ba da su kyauta.
Kai fa baka isa ba duk saɓon da mutum yake yi ka ce Allah ba zai taɓa yafe masa ba, wannan kuma baka isa ba tunda ba kai ne Allah Idan wani ya kashe mutum 100 kuma an ce har yanzu ƙofar tuba tana nan, su ma waɗannan ƙofar tuba tana ne tana nan, kuma an ce har yanzu ƙofar tuba tana nan, yanzu an kai wata 2 da yin wannan abun har yau ba a sake taɓa kowa ba.
Ai kaga sai a kyauta mutum zato. Kai fa baka isa ba duk saɓon da mutum yake yi ka ce Allah ba zai taɓa yafe masa ba, wannan kuma baka isa ba tunda ba kai ne Allah ba. Idan wani ya kashe mutum 100 Jama'a muna ganewa? Su ma waɗannan ƙofar tuba tana ne tana Jama'a muna ganewa?
Yanzu an kai wata 2 da yin wannan abun har yau ba a sake taɓa kowa ba.
Kuma mu fahimci wani abu, akwai waɗanda fa ba sa so abin ya tsaya Ko su suna iya jagwalgwala sulhu.
Kuma mu fahimci wani abu, akwai waɗanda fa ba sa so abin ya tsaya.
saboda abin ya ci gaba tunda suna amfana. Ko su suna iya jagwalgwala sulhu saboda abin ya ci gaba tunda suna amfana.
Ko ba shi bane? Amma haɗin kai da gwamnan Kaduna ya bayar, gwamna Uba Sani, duk abin da ya kamata a yi ya ba da haɗin kai kuma cikin ikon Allah aka yi sulhu, aka samu nasara.
Ko ba shi bane? Amma dai haɗin kai da gwamnan Kaduna ya bayar, gwamna Uba Sani, duk abin da ya kamata a yi ya ba da haɗin kai kuma cikin ikon Allah aka sulhu, aka samu nasara.
Idan aka yi a can aka samu nasara. Can ma aka yi aka samu nasara. Can ma aka yi aka samu nasara.
Idan aka yi a can aka samu nasara.
Wannan fitinar da ake so a cinno mana ta kabilanci tsakanin Hausawa da Fulani.
Can ma aka yi aka samu nasara. Can ma aka yi aka samu nasara. Wannan fitinar da ake so a cinno mana abin da ake so a cinno mana na kabilanci da yaƙi da fitina tsakaninmu.
Sai a ji kunya. Ta kabilanci tsakanin Hausawa da Fulani sai a ji kunya. Irin su me sunanta?
Abin da ake so a cinno mana na kabilanci da yaƙi da fitina tsakaninmu.
Na daina jinta. Ta ji raddi ta yi shiru. Irin su me sunanta?
Ja'ira Hausa.
Na daina jinta.
Ja'ira Hausa ta ji duka ta yi shiru.
Ta ji raddi ta yi shiru.
Allah ya karya ta.
Ja'ira Hausa.
Da ita da waɗanda suke aiko Ana so a haɗa mana kabilanci, a haɗa mana fitina
Ja'ira Hausa ta ji duka ta yi shiru. Allah ya karya ta. Da ita da waɗanda suke aiko ta.
Allah ya kunyata su.
Ana so a haɗa mana kabilanci, a haɗa mana fitina a yanki.
Allah mun gode maka. Allah muna ƙara gode maka. Allah ka zo da mu lafiya.
Allah ya kunyata su.
Babu ko shakka.
Allah mun gode maka.
Da girma gwamnan jihar Kaduna yana buƙatar addu'a kan wannan.
Allah muna ƙara gode maka.
Shi ma abin da ya nema.
Allah ka zo da mu lafiya. Babu ko shakka Da girma gwamnan jihar Kaduna yana buƙatar addu'a kan wannan.
jama'a a yi mashi addu'a. Wannan sulhu da aka yi na a zauna lafiya, Allah ya sa a yi Saboda fitinar ta wuce.
Shi ma abin da ya nema, ya ce jama'a a yi mashi addu'a.
Don su mai da hankali kan yi wa al'umma aiki.
Wannan sulhu da aka yi na a zauna lafiya, Allah ya sa a yi nasara. Kaga wannan ai niyya ce mai kyau.
Saboda fitinar ta wuce. Don su mai da hankali kan yi wa al'umma aiki.
Kuma duk wanda ya ce a roƙi Allah ya kawo mafita, me laifinsa?
Kaga wannan ai niyya ce mai kyau.
Kuma duk wanda ya ce a roƙi Allah ya kawo mafita, me laifinsa?
Waɗanda suke cewa a ɗauki 'yan sa kai, idan da gaske suke su ba da 'ya'yansu.
Waɗanda suke cewa a ɗauki 'yan sa kai, idan da gaske suke su ba da 'ya'yansu.
Duk wanda ya yarda da a ɗauki ɗan banga a bashi 'yar ƙaramar bindiga shiga daji ya faɗa da 'yan
Duk wanda ya yarda da a ɗauki ɗan banga a bashi 'yar ƙaramar bindiga shiga daji ya faɗa da 'yan bandit, ya fara sa
Zai yiwuwa ka aje 'ya'yanka a gida, ka ɗauki 'ya'yan jama'a ka sa 'ya'yansa.
Bai yiwuwa ka aje 'ya'yanka a gida, ka ɗauki 'ya'yan jama'a ka sa ta kashewa.
daidai bane. Kuma annabi ya ce la tatamannaw liqa al'adu. Kada wanda ya fatan yaƙi.
Ba daidai bane. Yaƙi ba daɗi, yaƙi ba alheri bane.
Kuma annabi ya ce la tatamannaw liqa al'adu. Kada wanda ya fatan yaƙi.
Idan mutane sun zo sun zauna, An yi tattaunawa da su kamar yadda suke faɗa cewa in suka ba da goro kama ya ƙolo.
Yaƙi ba daɗi, yaƙi ba alheri bane. Idan mutane sun zo sun zauna,
An yi tattaunawa da su kamar yadda suke faɗa cewa in suka ba da goro kama ya ƙolo.
In suka ɗau goro suka baka. Wannan alƙawari sun yi kenan tsakaninsu da Allah kama ya ƙulu.
In suka ɗau goro suka baka. Ana ganewa? To wannan alƙawari sun yi kenan tsakaninsu da Allah kama ya ƙulu.
In sun baka goro. Duka dai abin da za su iya yi gwargwado sun yi.
Ana ganewa? Mu abin da muka ji yayi mana farin
In sun baka Duka dai abin da za su iya yi sun yi.
c Abin da zai sa a daina wannan fitinar.
Mu abin da muka ji yayi mana Dalili shine duk abin da zai sa a daina wannan fitinar.
Muna fatan a samu hanyar da za a Kuma ina jin yaƙin nan wasa an kusa shekara 5.
Muna fatan a samu hanyar da za a warware.
Na 'yan bindiga. Kuma ina jin yaƙin nan wasa shekara 5
To har yau dai bai kawo ƙarshe ba. To kaga mu abin da muke so a tsaya Har yau dai bai kawo ƙarshe.
a daina. Shi yasa idan ka ce
To kaga mu abin da muke so a tsaya
a daina.
Ya fi
Shi yasa idan ka ce
Bari in ɗaura wani abu a wannan gaban. Mutanen yankin Shinkafi. Bari in ɗaura wani abu a wannan
Wannan da ni da su wannan magana, kuma sun yi wannan magana yaɗa labarai.
Mutanen yankin Shinkafi Wannan da ni da su wannan magana, kuma sun yi wannan magana a kafafen yaɗa labarai Cewa su mutanen yankin Shinkafi Sun yi sulhu da 'yan bindiga.
cewa Shinkafi sun yi sulhu da 'yan bindiga. Wannan ya ba da dama suka yi noma hankali kwanci. Noman damuna da noman rani.
Wannan ya ba da dama suka yi noma hankali kwanci.
Dan ɗaya daga cikin su ya ce in dai za a tara noman Na rani da damuna sun yi noman da ya fi biliyan 1.
Noman damuna da noman rani. Dan ɗaya daga cikin su ya ce in dai za a tara noman kowa na rani da damuna sun yi noman da ya fi biliyan 1.
Idan sun samu sun yi noma, to kaga yankin su zai zama babu mugun talauci.
Idan sun samu sun yi noma, To kaga yankin su zai zama babu mugun talauci.
Dama mutanen karkara me suke yi? Ba noma ba? Lokacin da aka samu sauƙi da Dogo Gide.
Dama mutanen karkara me suke yi? Ba noma ba?
Dogo Gide.
Lokacin da aka samu sauƙi da Dogo Gide.
Aka yi magana da mahaifinsa ya mashi magana cewa ya fita daga wannan abun.
Dogo Gide
Aka yi magana da mahaifinsa ya mashi magana cewa ya fita daga wannan abun.
ya kira mabiyansa ya ce ya hana kowa, duk mai so ya daina ya daina tare da shi.
Ya kira mabiyansa ya ce Ya hana kowa, duk mai so ya daina ya daina tare da shi.
Wanda kuma zai ci gaba shi zai yaƙe shi. Mutanen yankin da yake abin da ya shafi can yankin Neja da irin wuraren da shi Dogo Giɗen yake da ƙarfi.
Wanda kuma zai ci gaba shi zai yaƙe shi.
Suka ce sun koma gona sun ci gaba da noma, hasali ma mutanen Dogo Giɗen ne suke ba su tsaro suna yin noma.
Mutanen yankin da yake abin da ya shafi can yankin Neja da irin wuraren da shi Dogo Giɗen yake da ƙarfi. Suka ce sun koma gona Sun ci gaba da noma, hasali ma mutanen Dogo Giɗen ne suke ba su tsaro suna yin noma.
Haka ne ko ba haka ba? Duk mun ji a BBC in dai kana bi wannan rahoto ne na BBC.
Haka ne ko ba haka ba? Duk mun ji a BBC in dai kana bi wannan rahoto ne BBC.
Aka faɗa aka yi da mutanen gari na Tabbas Aka faɗa Da mutanen gari ce tabbas ta yi haka, kamar an samu bakin Bakin zare.
An daina kashe kowa. an daina kama kowa. Ni ga fahimta ta, in dai wannan an daina kashe kowa, an daina kama kowa. Ni ga fahimta ta, in dai wannan za ka iya amfani da wanda ya yadda ka kai ga waninsa.
Sai a ci gaba ta yi haka, kamar an samu bakin bakin zare. Sai a ci gaba.
Ka kira man abokin ta'addancin naka shi ma ya zo ya kawo makaminsa.
Za ka iya amfani da wanda ya yadda Ka kai ga waninsa.
Kai in ta kama sai a ba su tsaron daji.
Ka kira man abokin ta'addancin naka shi ma ya zo ya kawo makaminsa.
A su Tamfolo da suka yi ta fasa bututun mai, sai aka ba su bututun man, su ne masu gadinsa.
In ta kama sai a ba su tsaron daji. A su Tamfolo da suka yi ta fasa bututun mai, sai aka ba su bututun man, su ne masu gadin sa.
Kuma ake biyan su da dala. A su ma wannan sai a ce ku ne masu gadin gandun daji. Duk an ba ku gadi.
Kuma ake biyan su da dala.
Duk wata kuma za ku ji alat.
A su ma wannan sai a ce ku ne masu gadin gandun daji.
Kwarai kuwa.
Duk an ba ku gadi. Duk wata kuma za ku ji alat.
Kila sai a samu sauƙi.
Wato mu abin da muke cewa shine yankin mu ya zauna cikin yaƙi.
Kwarai kuwa. Kila sai a samu sauƙi. Yanzu akwai wuraren da a satin nan ya kamata za mu je wani program.
Wato mu abin da muke cewa shine yankin mu ya zauna cikin yaƙi.
Yanzu akwai wuraren da a satin nan ya kamata za mu je wani program
A jihar Sokoto. Sharaɗin mu gaskiya shine a jirgi a jihar Sokoto.
Kasan na akwai matsala.
Wa sharaɗin mu gaskiya shine a jirgi.
An lura? Akwai matsala mana.
A kasan na akwai matsala.
Ai ana wucewa ne da azkaru.
An lura? Amma wurin kowa san ba daɗi.
Akwai matsala mana. A'a, ai ana wucewa ne da azkaru.
Saboda rashin jirgin wannan satin.
Amma wurin kowa san ba daɗi.
Yanzu an daga. Saboda rashin jirgin wannan satin, jirgin bai samu ba yanzu an daga.
Zaman lafiya ne inda lafiya lafiya ina ne motar ka ba za ta
Amma kana gudun kana ce nan.
Zaman lafiya ne inda lafiya lafiya ina ne motar ka ba za ta Amma kana gudun kana ce sako mi nan.
Ko ba haka ba? Kuma Allah ya ce wala tulqu bi aydikum. Nassin Qur'ani ne.
Ko ba haka ba? Kuma Allah ya ce wala tulqu bi aydikum.
Wato mu abin da muke cewa shine Wannan abin da yake faruwa yana damu.
Nassin Qur'ani ne. Wato mu abin da muke cewa shine wannan abin da yake faruwa yana damun mu.
Yana haifar mana da matsala a yankin mu. Yanzu akwai ƙaramar hukumar da Da idan ka ba za ka ga saniya Da idonka in kana da saniya, dalilin da sai Saniya guda.
Yana haifar mana da matsala a yankin mu. Yanzu akwai ƙaramar hukumar da idonka ba za ka ga saniya ba.
Da idonka.
Kai, wannan masifa Allah ya kawo mana ƙarshen ta.
In kana da saniya, dalilin ta sai a zo a kashe.
Allah ka zauna da yankin mu lafiya.
Saniya guda.
Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya.
Kai, wannan masifa Allah ya kawo mana ƙarshen ta.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Allah ka zauna da yankin mu lafiya.
Allah ka sauƙaƙa mana. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya.
Wannan ƴan bindiga Idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye da Idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye da su.
Allah kawo mana sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mana. Wannan ƴan bindiga Idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye da su.
Idan masu gyaruwa ne, Allah ka gyara su.
Idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye da su.
masu shiryuwa bane, Allah ka kashe su.
Idan masu gyaruwa ne, Allah ka gyara su.
Idan ba masu gyaruwa bane, Allah ka yi mana magani.
Idan ba masu shiryuwa bane, Allah ka kashe su.
Idan ba masu shiryuwa bane, Allah ka wulaƙanta.
Idan ba masu gyaruwa bane, Allah ka mana maganin su.
Allah ka zauna da mu lafiya. Duk wanda yake da hannu wajen takurawa al'umman mu,
shiryuwa bane, Allah ka wulaƙanta su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka takura masa.
Duk wanda yake da hannu wajen takurawa al'ummar mu,
Duk wanda yake da hannu wurin kuntatawa al'umman mu, ka takura masa.
Allah ka Duk wanda yake da hannu wurin jefa al'ummar mu halin kakanikayi, Allah ka shagaltar da shi da kansa.
Allah ka kuntata masa. Duk wanda yake da hannu wurin jefa al'ummar mu halin kakanikayi, Allah ka shagaltar da shi da kansa.
Allah ka shagaltar da shi da kansa. Allah ka tozarta shi, ka wulaƙanta Allah ka shagaltar da shi da kansa.
Allah ka tsare mu da tsarewarka. Ka zaunar da mu lafiya.
Allah ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi.
Allah ka tsare mu da tsarewarka. Ka zaunar.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Hakika wannan sako ne mai muhimmanci kuma nasiha ce da addu'o'i masu fa'ida sosai. Hakika idan har waɗannan bayan Allah za su ajiye makamai su rungumi sulhu a zauna lafiya, wannan shine abin da aka fi so, kamar yadda aka jarraba wannan sulhu a Birnin Gwari. Kuma muna jinjina ga shi gwamnan jihar Kaduna, a Alhaji Sanata Uba Sani, game da wannan ƙoƙari da ya. Hakika yana da kyau sauran gwamnoni su ma su jarraba irin wannan hikima tasa, musamman mun ce an yi a Nijar, mun ga yadda su Idrisa Madaki suka ajiye makamai. Idrisa Madaki ya jagoranci ƙungiya a Nijar wacce take kashe mutane, take kashe har sojoji, sun sha faɗa da sojoji, sun kai hare-hare, kuma sukan fito su fasana sun yi. Amma dai an yi sulhu, yanzu ya ajiye makamai. Kuma gwamnatin Nijar ta karɓe shi, hakan ya mata amfani. Wasu bayanan sirri sun fito ta hanyar sa. Da haka mu ma a Najeriya idan da waɗanda za su tuba muna so, domin muna so ƙasar mu ta zauna lafiya. Zub da jinin ba shine manufar mu ba. To amma tare da haka ina ba da shawara ga malamai waɗanda suke ganin wato wannan hanya da suka ɗauko tana ci, ga irin nasarorin da ake samu wanda mu ma mun gani a ƙasa, muna kuma jinjina, muna mara musu baya akan wannan ƙoƙari. Sai dai muna kiransu da su ƙara yin nasiha, kuma ya zama nasiha ba 'yan bindiga kaɗai za a riƙa kira da su tuba ba, a riƙa kiran iyayen na wato iyayen gidansu waɗanda suke ba su makaman, suke ɗaure musu gindi. Daga cikin waɗanda ake zargi, wasu ma ana zargi suna cikin mahukuntan Najeriya, da su ma su ji tsoron Allah su tuba. Wannan kuma ya haɗa da dukkan wanda zargi ya taɓa hawa kansa. Misali, jawaban da shugaban ƙasar Nijar ya na ɗora zargi akan wasu mahukuntan Najeriya, har da shi kansa shugaban ƙasa, da haɗa kai da Faransa, duka yana nufi da wato shugabanninmu suna buƙatar su kansu, na ɗaya a roƙa Allah ya shirye su, na biyu suna buƙatar su ba a kiran da su ji tsoron Allah. Yadda ake kiran 'yan bindiga da su tuba, to su ma a riƙa kiran su da su tuba, domin akwai zarge-zarge a kansu game da waɗannan ayyuka na ta'addanci da suke addabar al'umma. Da haka muna kan bakanmu, muna ƙara jaddadawa, muna goyon bayan wannan sulhu, ko da a ce ainihin wato akwai matsaloli da ake gani wasu lokutan. To amma dai wannan abu da ya faru a Kaduna ya sa mun ga lallai ne yin sulhu da waɗannan maɗauka makamai zai haifi ɗa mai ido, matuƙar gwamnati za ta yi da gaske. Muna fata Allah ya sa sulhun da aka yi a Kaduna ya fantsama ya kai ga sauran jihohi, har ta kai ga ita kanta gwamnatin tarayya ta taka rawar gani a ciki, kuma a samu aminci da zaman lafiya. Tabbas ajiye makaman 'yan bindiga muna fata ya zama ainihin hanyar da za ta bai ga masu manyan nasu, iyayen gidan nasu da ake zargi, in har haka ne su ma za su ji tsoron Allah su ajiye makamai, ƙasa ta zauna lafiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.